Wai an ma wai Amerika sabon hukunci. Duka wannan sabon hukunci tun da aka yi ne ko kuma kwanan nan ne aka yi wannan sabon hukuncin? Ni na ga sabon hukuncin mutane sun fi na yanzu yawa wanda ake cewa an masa sabon hukunci. Mu kalla tare da ku.
Zane, zane ne, a zane shi, amma kan wanda ya tokare shi a ciki.
Na ya kuka suke yi ana wanda ɗin shi. Eh, wallahi na gani.
Daga yau ya daina live. Mu ga muna da daraja.
Wallahi matan su na laifin ga su na suna ta kuka, wai me ya faru da shi?
A san cewa muna da yawa ne ai. A san muna yawan mu yana da amfani. Sabon hukunci, sabon hukunci. Sabon hukunci. Sabon hukunci.
Wannan shi ne wai an masa sabon hukunci. Ni wannan sabon hukuncin na rasa tun da ne aka yi ko kwanan nan ne aka yi wannan sabon hukuncin. Allah ya sa mu dace. Kai kuma Amerika, Allah ya shirye ka in bai shiryuwa ne, in ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya san
Ci uwarka kai da aljannan, durin uwarka kai da aljannan, shege. Dangin din mamaka, ni ina rawana da wata aljanna.
Yani mutum yana yanzu kai musulmi ne, abin da kake nan ka san haramun ne. Billahi lazi halin da kake cikin nan, in ka mutu in ka shiga aljanna kafiri nake. Wallahi kafiri nake in ka shiga aljanna. Kana da iyaye, kana da kanne, kana da yayi, ba komai kana da shi a duniyan nan. Ka je ka nemi halali, amma wai kai harkan matan nan, billahi lazi kai ni ba na so maka tuba fa ni, kar ka tuba. Ni na so ka je ka dandana, ai baka yarda da mutuwa ba kuma baka yarda da Allah ba. Kuma ka raina Allah, in baka raina Allah ba abin da Allah baya so ba za ka yi ba. Eh, kar ka tuba, ya Allah, Allah kar ya baka daman tuba. Allah ya sa ka mutu a halin da kake cikin nan, in ka mutu ka je ka tarda abin da ka shuka. Duk abin da ka shuka wannan in ka je ka tarda, billahi lazi sai ka raina kanka. Wuta za ka shiga insha Allah. Ni fatan da zan ma Allah ya sa kar ka tuba, shine fata na kawai. Eh, Allah ya sa kar ka tuba. Ka je abin da ka shuka dole sai ka girba. In ka tuba wallahi ni wallahi in na ji duk lokacin da ka tuba ni zan sha guba in mutu. Eh, in ka tuba na ji zan sha guba in mutu. Dan in ka tuba in ka je lahira za ka kwanta lafiya. Ni ba na so in ka je lahira ka huta. Ka je lahira ka sha azaba. In Allah ya sa ka huta ma, Allah ma ya sa kar ya cire ka in ya sa ka huta. Da wayannan matan da kuke lalata da su kuna live ku buɗe gindin mata, yaran mutane, mutane suna ganin haramun fit. To duk Allah ya sa ku wuta kuma Allah ya sa kar ya cire ku tare da Fir'auna a aje ku a gefe ɗaya. Ni fata na kawai Allah ya sa kar ka tuba. Mabiyan kama Allah ya sa kar su tuba. Kuma ni abin da nake nema Allah ya sa a cikin live kuke live kuna video call sirara kana maganan banza, Allah ya ɗauki ranku dukkan ku lokaci ɗaya ku mutu. Ba ku tuba ba ku mutu, shine fata na ni kawai.
To kai ka sa damu da aljanna, ni ina rawa da ta aljanna. Ka ci uwarka kai da aljannan, durin uwarka kai da aljannan, shege. Dangin din mamaka, ni ina rawana da wata aljanna. Da kai da aljanna durin uwarku, da kai da cani durin uwarku. Shege, ka gudu Libya kana wata ƙasa, shege. Me yasa baka zauna a ƙasar ka ka gyara ƙasar ka ba dan me cin uwarka? Ko ma Najeriya ko ma ina kake. Ka gudu Libya shege, kana shara kana wanke wanke dan uwarka. Sai sun kashe ka a Libya matsiyaci Larabawan nan dan shege. Durin uwarka kai da aljanna.
Albishirin ku talakawa, wannan shahararriyar ƙungiyar nan ta Triple R wanda Dauda ya kafa ta, a yanzu haka addu'an talakawa ya fara karbuwa, Allah ya fara rusa ta. Hakan ya biyo bayan zaluncin da suke nema su yi a cikin ƙungiyar, wanda suka je jihar Gombe aka ba su naira miliyan 200, sannan aka ba su motoci guda uku, inda kai tsaye aka fara koran wasu daga cikin jaruman Kannywood din, inda zaka sun ce koran su aka yi, wasu za su ce a'a su suka fice daga kansu. Duk hakan ya biyo bayan kuɗin zalunci da na cin amanar 'yan arewacin Najeriya da aka je a karɓo. Wai ya za a ce wai jahili shi zai mulki masu digiri, sai yadda abin da ya ce a yi sannan shi za a yi? Wato jama'a, alhamdulillahi, wallahi addu'a ba ta faɗuwa banza. Wannan labarin in ka ji farin cikin labarin nan, dan Allah ka tura mai uwa ka mun sharing da posting saboda in ya kasance musu abin arziki. Wato bayan addu'an mu da Allah ya karɓa, ya hana Dauda basirar yin waƙa, ya zo ya kafa wannan ƙungiya domin duk da haka ya dage sai ya cutar da arewacin Najeriya domin ya samu kuɗi. Yanzu a cikin ƙungiyar ma da yawa sun fara ficewa, Allah ya fara tarwatsa su, Allah ya fara tona musu asiri, saboda ƙungiya ce aka kafa ta akan zalunci da cin amanar arewacin Najeriya. Alhamdulillah, Wannan sai dai mu ce jama'a a dage da addu'a, a ci gaba da addu'a, kuma a tura mana da wannan bidiyon saboda kunci da bakin ciki ya ƙara tuse shi. Wato wai jahili shi ya cuci masu digiri saboda an ba da kuɗi, ya danne ya kama koran sai dinga cire su a group group. Kai, sai kun je DCL, dan Allah ku garzaya DCL. Amma kafin ku wuce, ku mun liking da comment da sharing, ku ce mana alhamdulillah a comment section. Wannan shine, Allah samu dace.
Duk wanda ya hau motar kwaɗayi za ta sauke shi a tashar wulaƙanci. Me kuke so in ƙara faɗa akan Dauda? Wata gaskiya ce ban faɗa ba akan Dauda? Me kuka kira ni? Wasu abubuwa guda biyu aka kira ni. Wai ni ne za a buɗi baki a ce wai ina wa Dauda hasada saboda ina faɗar gaskiya. Na biyu, wai ni ne za a ce wai sai na yi magana akan Dauda nake zuwa viral. To saboda haka na ce na ma daina magana akan Daudan. Dama ai gaskiya ce muke fitowa mu faɗa saboda ku. Kai yanzu ina hasada kullun ta Allah ci gaba nake. Kai ko kallo na kai kake a media, kai dai ka san ci gaba nake ba ci baya nake yi ba. Sannan da kuka ce sai na yi magana Dauda nake zuwa viral, yaushe rabon da guji na yi magana akan Dauda? Zan ja baki na ne shiru. Gaskiyar da muke faɗa mun daina. Duk wata gaskiya wadda an faɗa akan Dauda ai mun faɗa. Ba ruwana, wannan abin da ya shafe su ne, babu ruwana yanzu da lamarin Dauda. Zan ja baki na ne shiru. Wai ne nake wa Dauda hasara saboda ina faɗar gaskiya? Duk wasu maganganu na wanda na faɗa na baya na gaskiya, sai ku je ku dinga bincika ku gani abin da na faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Amma ban da jahilci ma na mutanen mu, mutanen da kake yin ƙoƙari akan su kana faɗar gaskiya, abin da zai cuce su kana faɗa, wai wa'annan mutanen su ne suke kwaye ma baya, wai su ne suke ya kusa kaso da 'ya'yan mage ne su. Ba matsala, zan ja baki na ne shiru. Duk abin da ake, duk wani hali da za a shiga, Allah ya so ba ni kaɗai zan shiga ba. Sai me a cikin ido banda ruwa? Ka ga mutum talaka ba shi da cinyo ba shi da na gobe, ka zo kana magana akan matsalarsa, wai wannan talakan wai shine zai zo yana cewa ya sara kake wani. Zan ja baki na ne shiru. Za ku gane ina da amfani ko ba ni da shi.
To jama'a, ƙolo fa yayi halin nasa. Ƙolo da kuke makallan biri, to kallon ayaba yake muku. Dauda Kahutu Rarara da tawagarsa 'yan ƙungiyar Triple R sun je Gombe a 'yan kwanakin nan, so an ba su kuɗi kimanin miliyan 200 da motoci ƙwara uku. So gaskiya ina ga a waje jarraban ne ko bai yi marabuwar kadawa daɗi ba, domin shi ya fasa wannan kwan. A taƙaice dai ƙungiyar Triple R, in ba kuma ce ba, satin da ya wuce jaruma Mansura Isa ta fita daga ciki. Inda daga bisani kwana 3 da ya wuce na ga bidiyon sarkin yaƙi nasa, wato Usman A. Adam, yake cewa ficewa daga gidan miji bai miki wahala ba, ya ficewa daga ƙungiyar Triple R. So saboda haka dai Mansura Isa ta fice, domin ita ma ta lura cewa kamar talla suke yana zara zaren. Ana ba da kuɗi maƙudai manya, ina ga sallamar ita ma ba ta mata daidai ba. Idan ba ku manta ba, abin da ya haɗa Dauda Kahutu Rarara kenan tun a shekarun baya da jarumi Adam A. Zango. Shi ma kuma miliyan 200 ce kimanin haka ne a Nijar tun zamanin wancan Bazoum. He ba Adam A. Zango 200,000 a wancan labarin kenan in ban mance ba. So a wannan karan ma ga miliyan 200 ta fito da motoci uku da sauran wasu alƙawura. Inda Rabi'u Rikadawa ya ce fa ga abubuwan da suka faru. So amma cikakken bayanin cewa ga abin da aka bashi har ya fasa wannan kwai shine wanda ban sani ba. So dai kuma idan bera da sata fa daddawa da wari. Ba zai yiwu mutum ya je ya dinga wahala, yana faɗi tashi, yana shan zagi, yana waye, har a san shi, 'yan siyasan nan su gama bil su gama yadda da shi, ya zo ya kafa ƙungiyarsa, sannan ya jawo ku a matsayin ma'aikata, sannan kuma idan kun je inda ya kamata a ku yi aikin nan, in an dawo salama ku zai yi, kuma ku rinka tunanin rabawa daidai za a yi. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwu ba. Sai dai kuma shi da kuke ganin a matsayin ƙolo, kamar kun mai da shi wani tsani. Sai yanzu na ke ƙara tuna magana Abbasi Sale, gani kuke yi kamar za ku samu wani arziki da shi. So in mutum zai zage ya je nemi kuɗinsa a personal je nema. Shi magana ƙungiyar Triple R na Rara, ku ɗauke ta kamar wata ribar ƙafa ce, idan ta zo kawai wata ƙofa ce da ita ma take shigo muku kuɗi, amma kar ku dogara ku ce wai irin maƙudan kuɗin da aka samu a nan za ku yi arziki ya raba ya ba ku daidai. Wannan ba zai taɓa yiwu ba. Sai dai kai kuma abokina Usman Adam A. Adam, na san ka jira kake yi a yi magana kamar da raddi. To ni ne faɗan kasuwa fa mai ƙure ma daɗi lamba, kuma na tabbatar kai an baka taka fatai, domin na gani ka buɗe shago na atamfofi da takalma da kayan shafa da gilasai da turaruka da sauran abubuwa. So Allah ya sa alheri, domin ni dama kifin rijiya ne a Kaduna. In Allah ya na zo Kaduna zan nemi inda kake, ni ma in je in gani kuma in yi siyayya. So saboda haka na san ka fita da taka fitai. So saboda haka a wannan bugiri ba ruwanka. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma ku ƴan ƙungiyar Triple R, wannan abin da Rara ya muku ma haka shine daidai da ku, saboda ba zai yiwu a gehe ɗaya idan mutumin nan ya fito ya ɗebo wata ƙurai, tsakani ga Allah ba ku tarbe masa. Lokacin da ya ɗebo ƙurar Davido, Ina ganin cewa mutum da suka yi magana ma a ciki, shi kuka bari da yaƙi. Wani lokacin sai dai ku bari da shi da Usman A. Adam, sai wani lokacin kuma Abdullahi Alhikima. Su ne suke ƙoƙari, amma ku he ku noƙe. Kuna tsoron ka a taɓa muku kariyar ku. Haka Lawal Ahmed, shi ba ma magana yi ba, tallashi yayi ta harkar fim ɗinsa, aka zazzagaye ya rama, abu ya zo ya mai ca. So saboda haka idan ya je ya nemo maƙudan kuɗin sa ya bi ku da 5,000 5,000, 10,000 10,000, ku rinƙa gode ma Allah. Saboda ai kuna cin abinci mai daɗi kuma kuna shiga gidan gwamnati, in ba sanadiyar sa ba ina za ku je nan guraren? Eh, sai dai kuma ni da nake ƙware ma daɗi lamba, na san abin da nake yi. Inda na so in kasance a haka, zan kasance a rinka zuwa da ni, amma ni ko da na je ba zan je don abin da za a bayar ba, zan je ne don in buɗe ido. Ni ma a matsayina na ƙolo yau in ganni gidan gwamnati, in yi hotuna, in ɗan yi yan bidiyoyi na, in tara, in dawo gida. Amma hanyar neman kuɗi na jallabiyoyi ne da hijabai, a nan ne nake samun tattalin arziki na. Amma ku kuma kun ɗaura ma Dauda Kahutu Rarara cewa shi zai azarta ku, ta nan za ku yi arziki. Da Allah Rara, ka rinka ba su 2,000, 3,000. Idan an baka miliyan 700, ka bi su da 2,000, 3,000, ai sun ci abinci mai daɗi. Allah ya ƙara. Kuna ganin shi ƙolo kamar bai da wayo, ya san me yake yi. Rabi'u Rikadawa, in 70,000 ma aka baka ka haƙura. Ƙolo ƙolo ya shiga gaban ka, bayan da za ka yi da shi wallahi. Ana yi muna jin daɗi. In mun gama mu hau WhatsApp mai cinikayya da mutanen mu, kakku damu wanda kai mun magana a WhatsApp.